أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu na Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda yake zakulo muku matasa waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan tasha ta yadda za a tsarkake ita wannan tasha kuma a gudu tare a tsira tare. Wannan shiri mun kirkiro shi ne saboda tarbiyyar 'ya'yanmu da jikokinmu da kuma zamani. Kun san ita zamani in ta zo takan ɗebo abubuwa kala-kala, ta kwaso wannan, ta kwaso wannan. To ya danganta ga yadda za ka sarrafa zamani kuma zamani ya yi amfani da kai. Yau cikin ikon Allah da yardarsa mun samu bakuncin ɗaya daga cikin matasa na nan jihar Kaduna, Maina Othman, wanda yana ɗaya daga cikin sanannu a wannan kafa. Malam Maina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Mun gode wa Allah.
To Allah ya jagora.
Amin, amin.
Kamar yadda ka ji shimfiɗa shirin, shiri ne wanda muka kirkiro shi domin ku. Ma'ana domin ku, ku da kuke gabatar da shiri da kuma wasu abubuwa a cikin wannan kafa. To shine muka ga yiwuwar mu riƙa zakulo irin ku domin akwai maganganun da za a samu daga wajen ku da Allah su zama izina ga waɗanda suke tasowa nan gaba. Da farko dai al'adar shirin shine masu kallon mu da sauraron mu za su so su san cikakken sunan da kuma ɗan tarihinka a taƙaice. Ban sani ba ko ne maka gibi.
Eh to, ainihin sunan Maina Uthman. Kuma ni ainihin ɗan Borno State ne saboda a can aka haife ni.
Na'am, Maiduguri kenan.
Kuma Maiduguri. Eh, Biu.
Na Biu.
Iyayena, mahaifina da mahaifiyata dukansu 'yan Biu ne, mu Baburawa ne.
Na'am na'am na'am.
So amma da yake yanayi na rayuwa da zama shine muka tsinci kanmu a nan insha Allah. Eh, kuma na yi karatu a farko, na yi diploma ABU, na yi computer science, sannan kuma na je Umar Musa Yar'adua.
Na'am, Katsina.
Yawwa, Katsina. A nan na yi digiri na BSc Geography, sannan kuma na yi certificate a graphic design da kuma web design shi ma. Insha Allah. And yanzu kuma ina kwanaki dai na dan fara aiki a Power Seal Nigeria Limited, wanda kamfani ne na kawuna. Sannan kuma na hada da business, ina dan yin business, ina yin takalma, wata rana muna sai da motoci, wata rana kuma duk dai har furnitures.
Kuna ji dai.
Eh.
Kar ku tsaya gindin kyamara kullum kuna wage ido, kuna ji da kunnen ku.
Har da furnitures haka duk ina yi. Sannan kuma shi social media, yauwa, muna dan amfani da shi, wata rana mu faɗakar, wata rana mu yi tallan kayan mu. Alhamdulillahi mun ci mun sha da social media, especially ma TikTok, saboda baran iya irga adadin adverts da na yi ba har ma da wajen TikTok, saboda da sanadiyan TikTok ɗin na yi har tallan Hollandia na yi. Na je na yi hira a su BBC, na yi hira a su Kausan TV, na yi hira da nan Liberty TV Kaduna dai da sauransu dai hakan nan.
Na'am, na'am.
And kuma duk hakan ya faru ne dalilin abubuwa da suke gani ke inspiring da kuma faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da dai sauransu. To alhamdulillahi, babu na za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
To alhamdulillahi, wannan shine takaitaccen tarihin Maina Uthman, sai dai akwai ɗaya da ya mana gibi. Kowane ɗan adam in dai namiji ne sai an tambaye shi, ko mace ce sai an tambaye ta. Wanda ba mu sani ba ka shigo cikin wannan layin ko baka shigo ba. Kafin na faɗa ka san abin da nake nufi. Yaya bayanin iyali?
Eh, to muna kan hanya dai.
Ana kan hanya.
Insha Allah.
To insha Allah kila cikin waɗannan dubunnan followers naka kila ka samu mana guda ɗaya. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Abu na biyu mana Maina Uthman shine mukan so mu ji menene TikTok ɗin. Ita kanta TikTok, meye TikTok?
Shi TikTok wani manhaja ne wanda it comprises of different mutane, al'adu da yarurruka, wanda kamar a ce menene za a ce Hausan, a tattaru guri ɗaya a sharing ideas.
tattaru guri ɗaya a sharing Ideas, na'am,
Yawwa, a yi sharing ideas, abu dai wanda zai taimaka ma al'umma da kuma kai kanka wanda kake amfani da wannan manhaja na TikTok. Na'am.
Guri ne da na fahimce ka, guri wanda ake zama Al'adu daban-daban, ƙabilu daban-daban, mutanen ƙasa daban-daban, gari daban-daban, domin a yada wasu abubuwan da za a yada.
Ƙasashe daban-daban. Abubuwa.
Abin da ka zo da shi shine zai nuna abin da kake yi.
Shi zai nuna abin da kake yi.
Na'am. To, Maina, menene kai dalilin yasa dalilin da kowane abu yana da manufa?
Yana da manufa.
Ko sallah da azumi da zakka da hajji da muke, muna da manufa.
Sosai.
Muna so mu cimma wani burin mu ne. So shi haka al'amarin duniya, duk abin da kaga mutum ya jajirce yana yi, musamman wannan kafa ta TikTok da muka san mun dan shige ta kuma mun ga yadda take jan data.
Sosai.
So Malam Maina, daga wace manufa kai ka shigo cikin wannan? Manufar da ka shigo da ita, da ita ka tafi, koko ka canza?
Gaskiya na canza.
To.
Saboda ainihi ina ga lokacin da na fara yin TikTok, ina ga an arewa nan ɗaiɗaikun mutane ne. Saboda ko lokacin tun kamun COVID, lokacin da na farko TikTok, ni na azama application ne da aka je kai editing video. Da akwai wani challenge da ake yi lokacin can na Don't Rush, wani waƙa Don't Rush challenge, wani transition ne da ka dinga canja kaya. To na aza farko aka ce a TikTok ake yi. So sai na aza in ka je kawai da aka yi editing ne, ka ban san wai ana posting abu har mutane za su gani haka da sauransu. Eh, to a nan na je ran da na fara amfani da TikTok kenan. Sai kuma aka zo lokacin, to tun lokacin ban sake dawowa ta kan shi ba. Sai na zo sai na yi wani video a TikTok. Muna tafiya ne lokacin COVID ɗin nan, sai ma'aikata suka tare mu a hanya. To akwai wani waƙa da ake sawa na masu yawo da akwati a kai lokacin can ya yi trending. Kawai sai na sa wakan, ko posting na yi ko garin yaya ne ban dai sani ba, na dai san na yi bidiyon. Sai ina ta ganin alert kawai digidin digidin, kawai na koma na ga mutum gurin 20,000 da wani abu sun kalla. Na duba comments, na ga ba ma Hausawa ba ne, yarurruka ne, wannan ya faɗa da wannan, wannan ya faɗa da wannan, ban ma gane ba. Na ce to shi wannan abin haka yake. To sai na fara shiga, sai ina ganin videos yawanci na 'yan Chinese nake gani, video 'yan Chinese, sai ɗan Turawa hakan nan.
Kamar an ce daga can ya fito.
Yawa, to ainihin videos ɗin da nake gani kenan. Sai ina gani, sai ina post comedy suke ta ɗan posting haka haka da sauransu, ka ɗan kalla ka ɗan yi nishaɗi. Lokacin ana zaune a gida ba a komai.
Za a zuwa koya.
To ni ma sai in ɗan ɗauki templates ɗinsu, ni ma sai in sa nawa. Ana nan ana nan, kawai na ga abu ya fara karɓuwa. Ana nan ana nan, abu ya shigo, mutanen mu suka zo suka gane TikTok ɗin nan, mutanen mu suka fada ciki, har na ga abubuwan ma yana so ma ya canza.
Canza alƙibla.
Ya canza alƙibla gaba ɗaya. Na zo na fara ganin Hausawa, na zo na fara ganin mutanenmu na nan kudu. Sai 'yan kudu suka karɓa tukunna, Hausawanmu na nan arewa suka zo suka karɓa. To abin da nake lura da TikTok, yana da wani abu guda ɗaya. Akwai abu na kira TikTok algorithm. Shi TikTok algorithm yana amfani ne da me kai kake so, me kake so ka gani. Ai su suna da hankali. So akwai mutane da dama daga suna blaming TikTok, ah, ai TikTok kaza ne. Ba TikTok ba ne, kai ne, kai mai kallo da kuma kai da kake amfani da shi. Yanzu misali kai yanzu yau in ka buɗe TikTok zaka ga content da yawa. Yanzu misali azumi, wa'azi ne ya fara maka popping, sai ka kalli wa'azin nan har ƙarshe. Da ka kalli har ƙarshe sai kai sharing. To kamun ka yi gaba ɗaya biyu sai ka sake ganin wani wa'azin, sai ka sake kalla, ka kalla har ƙarshe, ka yi gaba. To insha Allah gobe in ka dawo duka wa'azi za ka ringa gani.
To ka ce shi yasa idan aka ce ana wani abu a TikTok, sai ni sai in ga to ai ban gani ba.
Ba za ka gani ba.
Sai a ce ai ana ta rigima ko ana ta kaza, ce to ni in na buɗe na gama kallon karatu na ko na gama kallon, in na tafi sai in ta gani.
Ba za ka gani.
Wato in na fahimce ka, abin da kake kallo shi za a tura ma.
Abin da kake kallo shi za su ringa tura maka, shine TikTok algorithm ɗin kenan. Yanzu ko da a ce misali wani ya posting abu na shirme ko na banza da baka so, ko baka yi blocking din shi ba, da ka gani in ka fara kallo ko ka wuce, za su ce to baka son wannan bidiyon. To insha Allah ba za su ƙarasa maka ba, sai dai kai da ka je ka yi searching da kanka. So kullum ina magana, akwai kwanaki da muka yi magana ma a Liberty, suke magana akan 'yan mata da suke zuwa su bayyana tsaraicin su, su yi ta abin da bai dace ba da sauransu, kuma sai kaga mutane da dama sun kalla. Na ce kamo in ba mu wanda ta yi posting din bidiyon na laifi, sai na ba mu wanda suka kalla laifi. Saboda na ɗaya, bidiyon nan ka kalla har ƙarshe, kuma ka je kai commenting, kuma kana following ɗinta, sannan kuma gobe ka zo ka zage ta. To waye fi kowa laifi a nan? An ka duba an ka gani, misali ko da a ce a kasuwa ne mutum ya zo, ko da wa'azi yake yi, ya ga ba wanda ya tsaya ya saurare shi, gobe ba zai zo ba.
Ya canza.
Amma idan ya zo yana wa'azi ya ga mutane an taru ana jin shi, wannan shi zai ba shi ƙarfin gwiwan gobe ya yi.
Yayi.
Yanzu a ce misali wata ta fito yau ta buɗe account tana watsa alfasha, insha Allah kamun dare sai ta haɗa followers 5,000, 6,000, a sati sai ta haɗa 100,000. Mata da yawa akwai wanda sun fito suna irin wannan harkan, a yi blocking account ɗinsu, TikTok ta yi banning ɗinsu, su buɗe sabo.
Next ganin da zaka yi, sai ga sun haura 100,000. San mutanen da suke reporting, san mutanen da kuma za su je Shiga su kalla.
suke shiga su kalla.